الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata, wanda yake 2 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 20 a 2024 miladiya in saha zalik. Wanda muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya zuwa wannan lokaci domin ci gaban tafsiri na ƙur'ani mai girma, wanda muka fara daga cikin tafsir na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wanda har yanzu muna farko-farko na falalar Fatiha kamin magana fassararta. Muna roƙon Allah maɗauki sarki muna jagoranci, ya ba mu ikon faɗin daidai, ya karɓa muna, ya kuma sa mu cikin bayan shi na ƙwarai wanda za a yi magafara a cikin wannan wata mai alfarma. Na'am. Inda ka tsaya jiya. Ka tuna wajen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله.
Ne.
ثم أما بعد، قال المصنف رحمه الله: وعن أبي بن كعب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أنزل الله في التوراة ولا في الإنجيل مثل أم القرآن، وهي السبع المثاني، وهي مقسومة بيني وبين عبدي نصفين.
A har yanzu muna cikin falalar suratul Fatiha, wanda muna cikin hadisin Ubay bin Ka'ab radiyallahu an, wanda yake cewa Allah madaukin sarki bai saukar da wani abu ko wata aya ko wata sura a cikin Attaura ko Injila wadda ta kai matsayin Fatiha a wajen daraja da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na muna bayani baya cewa Ubay bin Ka'ab yana cikin wanda za a ce ma wanda suka samu dama biyu, malami ne daga cikin malaman Yahudawa wanda su kira Khakhamat, wanda kuma Allah ya mashi baiwa ya musulunta. Kamin ya musulunta ya zo jan Annabi alaihi salatu wassalam, ya mai tambayoyi masu girma. Da mai tambayoyi ya gamsu da shi da Abdullahi bin Salam, sai suka gaya mai cewa Yahudawa mutane ne masu ƙiran ƙarya da rana tsaka, ba su kunyar ƙarya, ba su kunyar saba alƙawari. Ce amma muna son mu ƙara tabbatar maya manzon Allah. Ya ce kira Yahudawan Madina, ya kira su, ya ce ka tambaye su bayan idona. Ya zan cewa misali ya kira su a nan, shi kawai ya ɓoye a cikin wannan ɗakin misali. Ya ce wane ne Ubay bin Ka'ab cikinku? Suka ce mutumin kirki ne, ɗan mutumin kirki. Suka yabe shi yabo 100%. Sai musu magana cewa ya kuke ganin ya musulunta? Wannan ya faru da ya faru da Abdullahi bin Salam. Ya ce kuke ganin ya musulunta? Ya ce Allah ya tsare shi, baya za a yi musulunta. Sai ya hito ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya suka ce mugun mutum ne, dan mugun gida, ba suka ci gaba da zagi kai tsaye. To don haka ba Yahude Kamin ba Yahudi ɗaya musulunta, Kirista 1000 ya musulunta. Da ba addinin da baya da masu kira zuwa gare shi irin Yahudanci. Su in ma ka shiga addinin alhurma aka yi ma, ba wai wani abu kai ba. Sabida lalacewa da hauka irin nasu cewa duk wanda uwar shi ba Yahudiya ba ce asali, to shi bai zama ba Yahudi na hakika. Sannan kuma bai zama ba Yahudi ba. Wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Yahuda sun faɗi wannan, Nasara sun faɗi wannan. Akwai wata kwanan nan aka yi, akwai wata baya baya zan cewa ba kwanan nan sosai ba, da akwai 'yan shekaru kaɗan. Wata mata Ingila, iyayenta gaba da baya Yahudawa ne, sai dai Yahudawan ba ma masu riƙe addini ba, kawai ma wanda duniya a gabansu. Da Allah ya jefa hasken shari'a kanta, sai ta yi tunanin cewa to wai wannan addinin za a cewa kai in ba a haye ka ciki kai ba ka zama ci, ba ka zama mai wannan addinin. Yana yi wa duk Allah ya halicci wa'annan mutanen wa'anda ba Yahudawa kuma don ɗaya ƙona su. Kaga a hankalce kenan, ce ba zai yi wa haka. Ta fara bincike akan Yahudanci, ta ga bata gamsu ba, ta dawo ga Kiristanci, ta ga ba za ta gamsu cewa abu uku ya zama ɗaya. A ce su ce Allah Allah ne, Maryam Allah, kuma Isa Allah, bai yiwa. Allah ɗaya ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Maryam da Isa duk bayi ne na Allah. Da ta zo ta roƙi Allah in musulunci gaskiya ne Allah ya ganar da ita. A ƙarshe Allah ya mata bayan musulunci, ta riƙa addinin musulunci. Tana daga cikin a'ila mashahurai a Ingila. Suna da ɓangare na masrahiyya ta wani shafi fina-finai da sauransu. Ta ƙware ga wannan ɓangaren, har ta ƙaddama neman wani aiki a wani kamfani wanda da yawa sun gabatar da takardun neman, aka zaɓe ta. Albashin ta a wata dala 1,000, a dala miliyan 1, dala miliyan 1 a wata. Aka ce a kira cewa ta wannan, sai ce ai ta musulunta. Aka ce kin haukace ne? Ta ce da hankalinta ta bar wannan ɗin. Sai ga ta dake Allah mata baiwa sauti. Kun san akwai mutane da Allah ya ma jauhariyun, wanda ko maza ko mata ga sautin su na kala, wani kala ne na musamman. Tana cikin irin wannan. Bayan ta musulunta sai ta ce akwai za a yi ta amfani da sautin ta wajen kira ga addini. Sai zan tana yin maƙatsa na bidiyo a irin manasat ta tawasul ijtima'i wanda suke kira zuwa ga addini da wasu baramij, wanda a wannan sai Allah ya sa mata masu mabiya wajen biliyan 1 yanzu. Sai zan ya Allah ya lunka mata wancan abin da ta bari. Za a ganta da niƙabi da waye da sauransu. Mama ta saboda bakin ciki ta musulunta ce ta haisanta zama karuwar da ta musulunta saboda yahudanci da bala'i. Amma Allah mai girma da ya mata baiwar shari'a, ta zama mutum ne kirki yanzu, kuma tana kira zuwa ga addini. Yanzu haka wanda suka musulunta sanadiyar ta suna da yawa sosai. Umuman Yahudawa suna da matsala, ba su da alkawali, maƙaryata ne na bala'i. Yanzu suna ƙirƙira maƙarya ta ƙarshe. Yanzu kun ga irin wannan da ya faru, sun yabe shi gaban Annabi alaihi salatu wasallam, sun san baya nan. Da ya hito ya musulunta, suka ba tsino da basu mai ba. To dama halin su haka yake. To shine Abdullahi Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu yake cewa saboda ya san at-Taura ciki da waje, sannan Allah mai baiwa musulunci. Ya ce Allah bai saukar da wata aya ba a cikin at-Taura ko a cikin Injila wadda ta kai matsayin Fatiha, wadda ta kai matsayin Fatiha. Na'am.
قال: وهي السبع المثاني.
Ya ce ya kira sab'ul masani, ma'ana ayoyi bakwai wanda ake yawan maimaitawa. Na'am.
وهي مقسومة بيني وبين عبدي نصفين.
Wannan cewa Fatiha an raba ta tsakanin bawa da mahaliccin shi, an raba ta tsakanin bawa da mahaliccin shi, wanda in mutum na sallah ya karanta alhamdulillah, Allah zai ce hamadani abdi, asna alayya abdi, har zuwa ƙarshen lokacin zaka nemi cewa ya Allah kai bani kaza, kai man kaza, kai man kaza. Sannan Allah ya magana cewa Allah ya ba bawan shi abin da ya roƙa, wanda kawai zai zo nan gaba in Allah da a cikin fassarar ta. Har yanzu ba kai ga fassara ba, muna magana ne akan fallarta. Na'am.
واستدلوا بهذا الحديث وأمثاله.
Ci gaba.
واستدلوا بهذا الحديث وأمثاله على تفاضل بعض الآيات والسور على بعض.
Malamai suke cewa wasu malamai sun kafa dalili da wannan hadisin akan cewa Allah ya fifita Wasu ayoyi daga cikin Qur'ani mai girma da wasu surori akan wasu. Wannan kuma duka magana Allah ne, amma Allah yana aikata abin da ya so. Na'am.
كما هو محكي عن كثير من العلماء.
Kamar yadda aka ruwaito wannan daga malamai da dama, daga malamai da dama. Ya ce kathir min ulama, malamai da dama, alladhina yu'taddu bihim, malaman da ake ɗaukan maganar su wanda in suka yi saɓani yana ɗaukar saɓani, ba kawai 'yan dagaji kamar yadda aka sani ba. Na'am.
وذهبت طائفة أخرى إلى أنه لا تفاضل في ذلك.
Wasu malamai suka ce babu wani fifiko tsakanin ayoyi ko surori na Ƙur'ani akan wasu. Me yasa?
لأن الجميع كلام الله.
Suka ce saboda gaba ɗaya magana Allah ne, gaba ɗaya magana Allah ne, don haka babu wani fifiko.
نعم. لأن الجميع كلام الله ولئلا يوهم التفضيل نقص المفضل.
Cewa domin kada a ce fifita wani akan wani, a ɗauki wanda aka fifita akan wanda aka wancan wanda ba fifita ba, a ɗauki wanda ba fifita ba kawai cewa an tauye shi, a ba tawaya ba ce, tsari ne na Allah, haka Allah ya so. Kuma in ka ɗauki wannan ɓarin cewa duka babu bambanci, kaya daidai. In ka ɗauki Allah ya fifita wani ɓangare akan wani ɓangare kuma kaya daidai, don kowane akwai dalili. Na'am.
وإن كان الجميع فاضلا.
Ko da yake gaba ɗayansu masu fifiko ne, masu daraja ne, tunda magana Allah ne subhanahu wa ta'ala.
وعن أبي سعيد الخدري قال: كنا في مسير لنا فنزلنا، فجاءت جارية فقالت: إن سيد الحي سليم وإن نفرنا غيب، فهل منكم راق؟
Cewa har yanzu yana so maimaita a hadisin jiya cewa wasu sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin halin tafiya, suka zo suka samu wani ƙauye, suka nemi a saukar da su. Wata ruwaya ba a saukar da su. Me ake so ne da saukarwa? In mutum kan nemi ya saukar da kai matsayin bako, zai ɗauki ɗawainiyar ka ne na ɗan lokaci. Da sai suka nuna cewa mafi yawan mutanen garin a rijal goyyab, mutanen ba su nan. Sai suka koma gefen gari suka tsaya, suka yadda zango. Sai kunama ta harbewa shugaban garin, kawai sarkin garin. Suka ce salim, abinda as salim da larabci lafiyayye, amma Laraba suna da wani abu, suna da abin da kira tafa'ul. Tafa'ul ma'ana fata alkhairi. Wannan an ka sara ko aka ce za a ga akwai haɗari kan shi, don haka wani a ce mai saƙim ko kuma huwa fil hadar, sai a ce salim don fatan alkhairi ne. Da haka salim a asalin shine lafiyayyen mutum, amma nan suna da wanda kunama ta harba kuma cije sara. Na'am. Suka ce cikin akwai wanda ke da wani abun da zai taimaka mana da shi?
فقام معها رجل ما كنا نأبنه برقية.
Cewa sai wani sahabi ya tashi daga cikinmu, ba mu san ya san wani abu na ruƙuya ba, ba mu san ya san wani abu na ruƙuya ba. Na'am.
فرقاه فبرأ.
Ya je mai ruƙuya, ya mai ruƙuya, Allah ya rukar da shi da miyan mai da Fatiha, kamar yadda za mu ji.
Yace فأمر له ب30 شاة.
Yasa aka bashi akuya 30, akuya 30. Na'am.
وسقانا لبنا.
Kuma yasa aka tatso mana nono muka sha. Kun ga abubuwa sun kankama, ga abinci an samu, ga dukiya an samu. Na'am.
فلما رجع قلنا له: أكنت تحسن رقية؟
Lokacin da ya dawo ya ce ga abin da ya faru, na mai ruƙuya ya warke, ga abin da aka bamu. Sai sabai suka ce mai ka iya ruƙiya ne? Ka iya ruƙiya ne? Na'am.
أو كنت ترقي؟
Shine kana ruƙiya ne ko kun kasance? Na'am, duk ɗaya ne.
قال: لا، ما رقيت إلا بأم الكتاب.
Cewa ban iya ba, ni ma da Fatiha na mai ruƙiya kuma ya warke. Ban iya ba, da Fatiha na mai ya warke. Kamar yadda bani ya gabata je cewa duk wanda aka jarabta da ainihin cizon kunama ko abin da ya kama da wannan, in ya yi ruƙiyya da Fatiha bi iznillah zai warke. Ya karanta so bakwai, ya karanta so bakwai, ko ya toha ga ruwa, ko ya toha inda ciwon yake so bakwai, in Allah da zai warke. Ka karanta da kyakkyawan niyya da cewa kana da yaƙinin Allah zai karɓa, kai tsaye za ka warke bi iznillah. Ko macen da take cikin yanayi na naƙuda ana iya karanta su bakwai ba ta sha da abubuwan da suka yi wannan. Duk inda ka samu wani nau'i na wahala da sauransu, In kai amfani da Fatiha bi idin Allah zai kawo sauƙi. Na'am.
قلنا لا تحدثوا شيئا حتى نأتي أو نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna da tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. To tun daga abin da ya faru kuma bakon abu ne gare mu, kada mu sake mu yi wani abu sai mun zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tambaye shi, mu gaya mai abin da ya faru, sannan mu tambaye shi, mu jira mai hukuncin Allah ciki. Ba cewa za mu raba ba, ko kai ja naka ni in ja nawa, a'a, mu jira sai mun je wajen Annabi alaihi salatu wasallam, mun tambaye shi abin da ya faɗa, ya ban fitawa kan shi, mu yi aiki da shi. Na'am.
فلما قدمنا المدينة ذكرناه للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce lokacin da muka dawo Madina sai muka zo muka gaya ma Annabi alaihi salatu wasallam ga abin da ya faru, mun je mun sauka gefen wani gari, wani ya zo ko wata yarinya ta zo daga cikin mutanen garin ta nemi mai ruƙiya akan kunama ta halbi shugabansu, wane ya je ya mai ruƙiya, ga abin da suka bashi, mai a hukuncin shi, ya za a yi? Na'am.
قال: وما يدريه أنها رقية؟
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa ma yudrihi annaha ruqya, ya ce wa ya san da shi cewa ana ruqya da Fatiha? Na'am.
أقسموا واضربوا لي سهم بسهم.
Ma'ana ta yaya ya gano haka? Ya ce haka kawai Allah fahimtar da ni. Manzo Allah sallallahu ya ce haka yake, daidai ne, ku raba kayanku, ni ma ku samu rabo, ku sa ni cikin rabonku. Me yasa? Saboda su ƙara tabbatar da halacci abin ba matsala. Na'am.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده جبريل إذ سمع نقيضا فوقه، فرفع جبريل بصره إلى السماء فقال: هذا باب قد فتح من السماء ما فتح قط.
Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana tare da Jibril alaihi salam, sai ya ji naqid. Abinda an naqid irin ƙarar buɗe babi, irin ya karanta buɗe babi haka, ƙauren da ke motsi an buɗe shi, shi naqid. Jibril ya ji wannan ƙara irin a sama, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril sai daga idan shi sama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan wata ƙofa ce a sama, ba ta buɗe ta ba sai yau, ba ta buɗe ta ba sai yau. Na'am.
قال: فنزل منه ملك.
Ya ce wannan ƙofar wani mala'ika ne ya sauko ta musamman.
فأتى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya zo jan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك.
Ya ce ka yi bishara, ka yi farin ciki, ka yi murna da wani haske guda biyu wanda Allah ya baka, ba taɓa ba wani annabi ba wanda ba kai ba kamin ka, annaban da suka gabata ba taɓa ba wani ba cikin annabawa, Allah ya baka su.
فاتحة الكتاب.
Kuma wannan Annabi alaihi salatu wassalam da al'ummar shi, muna ƙara ma Allah godiya na ya sanya mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In bayan abin da ya dace ya zama wajibi kan mu, mu yi abin da ya dace don mu zama cikin al'umma Annabi alaihi salatu wassalam na hakika, wanda zai alfahari da mu a ranar kiyama, wanda muke fatan Ubangiji mu ɗaukin sarki ya haɗa mu tare da shi a aljanna domin baiwar shi. Na'am. Ya ce wannan ababen guda biyu ko hasken guda biyu wanda Allah ya baka wanda bai taɓa ba wani annabi ba kamin ka, ya ce Fatiha, suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara, ƙarshen suratul Baqara.
فاتحة خواتيم سورة البقرة.
Na'am.
لم تقرأ حرفا منهما إلا أعطيته.
Duk ba wani harafi ɗaya da za ka karanta a cikin Fatiha ko daga cikin surori na ƙarshen suratul Baqara, ayoyin ƙarshen suratul Baqara, face Allah ya baka, ya ce ya baka, ya baka. Na'am.
وهذا لفظ النسائي.
Ya ce wannan lafazin yana Nisa'i wajen riwaya kenan.
نعم. وحديث آخر روى مسلم بسنده إلى أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Imam Muslim ya rawaito hadisi da sanadin shi zuwa gawa Imam al-Bukhari radiyallahu ta'ala an. Na'am.
نعم. قال: من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya salla, duk wanda ya yi sallah, lam yaqra fiha bi ummil kitab, bi fatihatil kitab, fa hiya khidajun.
Duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha cikin sallar nan ba, sallar shi khidaj ce. Abinda khidaj naqisa, naqisa gairu kamila, mana ainihin a tauyayya ce, tauyayya ce ba cikakka ba ce. Na'am.
غير تام.
Gair tam, ba cikakkiya ba ce.
فقيل لأبي هريرة: إنا نكون خلف الإمام، فقال: اقرأ بها في نفسك.
Kun ji magana jiya kenan. Ainihin wasu ka ce ma Abu Huraira, to wani bi muna zama bayan liman, muna biyan liman yana karatu bayyane, ya za mu? Ya ce iqra biha fi nafsik, ka karanta cikin ranka. Ma'ana wannan idan ka zo kana biyan liman ga salatul jahariya, salatul jahariya irin asuba rakawoyi biyu na magariba, rakawoyi biyu na isha'i na farko kenan, liman na karatu bayyane, kana karanta Fatiha ko ba karantawa? Ka karanta a cikin ranka, ka karanta a cikin ranka, wannan yafi. In ba karanta ba, sallar ka ta yi, don akwai dalili cewa inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi fala takhtalifu alai. Akwai wannan. Sannan man kana lahu imamun fa qira'atul Imam qira'atullah, wanda yake da liman, karatun liman karatun shi ne. In bayan ihtiyati ka karanta ta cikin ranka yahi. Me yasa? Saboda wannan hadisi ya zo karara ya nuna cewa akwai tawaya ga sallah da wanda bai karanta ta ba. Sannan karanta ta a ɓoye ba zai kawo wani abin da zai zama kai ta shawishi ba, kuma ka ƙara samun lada. Sannan ta baki Malam Jafar, Allah ji kanshi, an yi ittifaki kanka, ba yi saɓani kanka ba. Na'am.
فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال
Na ji manzon Allah kira da aminci Allah su ƙara tabbata a garshe na cewa
قال الله عز وجل:
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce
قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين.
Cewa na raba sallah, ma'ana Fatiha kenan, tsakanina da bawa na rabi biyu, ɓangare nashi, ɓangare nawa. Na'am.
ولعبدي ما سأل.
Kuma bawa na yana da ainihin abun da ya roƙa. Allah ya ce bawa na yana da abun da ya roƙa, ma'ana abun da ya roƙa zan bashi. Na'am.
فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين.
Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Abinda alamin ko alam, duk in ka cire mahalicinmu komai alam ne. To Ubangiji shine Allah, shine mahaliccin, shine Ubangiji. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, duk yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai gaba ɗaya. Na'am.
قال الله تعالى: حمدني عبدي.
Idan mutum ya faɗi wannan, sai Allah ce bawa na ya yabe ni.
وإذا قال الرحمن الرحيم.
Idan bawa ya ce arrahman rahim, arrahman Ubangiji shine mai gaban kyauta a duniya, arrahim mai jinƙai na musamman ga muminai wanda ba ruwan kafirai a ciki. Na'am.
قال الله: أثنى علي عبدي.
Sai Allah ya ce bawa na ya yabe ni, bawa na ya yabe ni.
وإذا قال مالك يوم الدين.
Idan bawa ya ce maliki yawmiddin.
قال الله: مجدني عبدي.
Sai Allah ya ce bawa na ya girmama ni. Maliki yawmiddin, mu mallaki ranar sakamako, mu mallaki ranar sakamako. Na'am.
وقال مرة: فوض إلي عبدي.
Wani lokacin kuma ce fawwada ilayya abdi, bawa na ya mai da al'amari zuwa gare ni, ya mai da al'amari zuwa gare ni. Na'am.
فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين.
Idan bawa ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ya Allah kai ɗaya muke bauta kuma gare ka kawai muke neman taimako, sai Allah ya ce
قال: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل.
Allah ya ce wannan tsakanina da bawana ne, ma'ana ka roki Allah ne. Sai Allah ya ce wannan tsakanina da bawana ne, kuma bawana na da abin da ya roƙa, ma'ana Allah zai karɓa kamar yadda kan nema. Na'am.
نعم. فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanya wa'inda kai ni'ima kansu, ghairil maghdubi alaihim, ba hanya wa'inda kai hushi kansu ba, wala dhalin, ba hanya batattu ba. Yahudawa su da mi maghdubin alaihim, wanda Allah ya hushi da su. Me yasa? Saboda sun sani sun take, ba su kadai ba, ko cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Malaman da suke da ilimi ba su aiki da su, sun shiga layin Yahudawa. Allah ya tsare mu. Wala dhalin, ba kuma hanyar batattu ba, dan su nasara suna da ƙoƙarin bauta Allah, amma batattu ne ga shirme, a rudu suke, ba su da wani abun da suka dogara shi wajen bauta. Mafi yawan abubuwan su kakar kakara ne, kakar kakara ne. Yan bid'a ne na ƙarshe, ko cikin kafirai ba yan bid'a ne na ƙarshe. Abun hatta da Kirsimeti da suke yi kage-kage ne, ba su da shi a cikin littafinsu. Na'am.
قال الله: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل.
Sai Allah ce wannan na bawa na ne, ma'ana wannan bawa na zan ba wannan, sannan abin da bawa na ya roƙa na mai, abin da bawa na ya roƙa na mai, ma'ana Allah ya kare ka daga, ya dora ka ga hanya madaidaiciya, sannan ya kare ka daga hanyar halakakku da hanya waɗanda aka yi hushi kansu da hanyar batattu, ba ƙaramar rahama ka samu ba. Na'am. Sannan kuma a nan koyaushe muna wannan, muna karanta ihdinas siratal mustaqim. Me yasa? Saboda duniya tana da wahala. Duniya tana da wahala. Kana iya farawa mutumin kirki, a ƙarshe wani abu ya kyafta maka kyafci, kuma mutum ya ta ya kyafce. Allah ya tsare mu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, mutum yana iya fara aikin alkhairi ya zama tsakanin shi da aljanna sai zira'i kawai, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai ya aiki aiki na yan wuta ya barkaci. Allah ya tsare mu. Aka san haka na faruwa, mutum da aiki irin da yan wuta, abun da ya rage tsakanin shi da wutar sai mai zira'i ɗaya, sai ya aiki na yan aljanna ya shiga aljanna. Shi yasa ake son koyo shi in kana kan shari'a, ka sani cewa har zuci ba ƙoƙarinka ba ne, Allah ne ya yi maka tawfiki ya ganar da kai. Na farko kenan. Na biyu, ka roƙi Allah ya tabbatar da kai haka mutu. Ka roƙi Allah ya tabbatar da kai akan ta haka mutu. Shi yasa ake ta karanta Fatiha koyo shi, ihdinas siratal mustaqim. Ai Allah ka ƙara shirya da mu, ka tabbatar da mu akan shari'at har mu bar duniya mu kuma gare ka. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa. Akwai wani malami da aka yi wanda kira Abdullah al-Qusaimi. Abdullah al-Qusaimi malami ne aka yi na gaske, mai ilimin gaske. Asalin shi mutumin Masar ne. Bayan ya bunƙasa sosai kuma Saudiya, ya yi matsayin da ana cikin waɗanda ake ji da su a duniya musulmi game da ilimi da bincike. Yana tun yana ɗalibi a Azhar yake ma a sha'ira raddi da rubuce-rubucen da ya yi saboda ƙarfin ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi da ƙarfin ilimi. Amma da gururi ya ruɗe shi, ƙarshe ta lalaɓe ya yi. Ba ma haka ba, ƙarshe kafiri ya mutu, don ya koma cikin ladi ne na wanda ba su ma yadda da akwai Allah ba. Ba kuma yasa ba, gururun nafs ya kai wani matsayin da ya ganin cewa yan bagi an yi qaddama fi alamin Islami, yana ganin cewa ya kamata a ce ya kai matsayin da duniyar musulmi yanzu shi ake nunawa kamin a nuna wani. Da bai sami wannan ba sai shi ɗaya shige shi da abubuwa suka lalace. A ƙarshe wanda yake maraddi ya dawo yana ganin yana yaban su, ya kuma yana bayan kafirai, ya kuma ya hat wallafe wallafe a cikin masu cewa ba Allah, ya billah, ya mutu a haka. Don haka mutum ko yaushe roƙi Allah shari'a da tabbata a cikin ta har ya gamu da Allah. Abu na biyu, akwai wata amila ce, wata irin mutane da ake ɗaukowa su yi aiki haka a ƙasashen Larabawa. An ɗauko ta aiki, ta yi aiki a Kuwait, yar Filibin ce. Ana ƙoƙarin ta musulunta, a ƙarshe Allah mata ya ƙaddarta da musulunci. Ta musulunta, rada ta musulunta ranar ta mutu. Ta musulunta da safe, ta rasu da yamma. Ta musulunta da safe, ta mutu da yamma. Ku diba irin wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba magana wai kwana uku kaza ko wata, rada ta mutu ranar ta musulunta da safe, ta musulunta da yamma, ajalinta yayi. To wannan shine nuna cewa ka nemi Allah shari'a, ka kuma nemi Allah tabbata a cikin shari'ar, sannan ka san ba ƙoƙarin ka ba ne. Da yanzu wanda ke ƙoƙarin kana iya azumin Ramadan, ka zo ka saurari karatu, ka je ka yi sallar tarawih, ka yi abubuwan da ya dace. Wallahi da Allah ya ba mutum da dabarar shi, da kila za a same shi yana share gidan giya ko wani abin da ya kama da wannan. Baiwa Allah ce kawai ya taimake ka zama na ƙwarai. Don haka san Allah shi ya maka, ba kuma ƙoƙarinka ba ne. Sannan ka roƙi Allah ya tabbatar da kai a kai har ka bar duniya.
Kuma ka roki Allah ya karɓa ma, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Na'am.
قال المصنف رحمه الله: الكلام على ما يتعلق بهذا الحديث مما يختص بالفاتحة من وجوه.
Mala yake cewa magana akan hadisin da ya gabata a cikin abin da ya shafi Fatiha, ya ce zai magana ta ɓangarora. Ɓangaren farko.
أحدها أنه قد أطلق فيه لفظ الصلاة والمراد القراءة.
Cewa an yi amfani da lafazi na sallah, abin da ake nufi karatun sallat, karatun sallah ba sallah kanta ba. Akwai na ko da ke zai gayyace cewa la tajhar bi salati wa la tukhafit biha wa wabtaghi bayna zalika sabila.
لقوله تعالى: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Na'am. Cewa Allah madaukakin sarki ya ce kada ka bayyana karatun sallah ka Rarara ko ina kana ji ana ji, wala tukhafit biha, kuma kada ka ɓoye yadda ba ka jin me yake cewa, wabtagi bayna zalika sabila, kai bayyana tsakanin wannan da wancan. Nan abin da ke nuna cewa salatuka da Allah ya magana anan ba sallah ake nufi ba, karatun sallah ake magana. Don haka can an yi amfani da lafazin qasamtu salata, ana nufin qasamtu fatihata, ci na raba Fatiha tsakanin na da bawana. Na'am.
أي بقراءتك، كما جاء مصرحا به في الصحيح عن ابن عباس.
Cewa ai bi salatika ai bi qira'atika, gada ka bayyana karatunka irin misali abin da ake nufi a nan, ka zo masallaci kila ka isko liman yayi sallah, za ka yi sallah jahariya, ba sai ka ta daga murya kana yi ma wasu tashawishi wanda suke zaune suna wani abun ba. Abin da ake yi da bayyana karatu shine in yi karatun da ina kunne na na ji, in akwai wani bayana yana ji, amma ba dole sai kowa ya ji ba, ba kawai sai kowa ya ji ba, shine bayyana karatu. Na'am.
وهكذا قال في هذا الحديث.
Ya ce haka malam ya faɗa a cikin wannan hadisin.
قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين.
Cewa na raba sallah tsakanin da bawa na, ai alqira'a, qira'atul Fatiha. Na'am.
فنصفها لي ونصفها لعبدي.
Rabin karatun ko rabin abin da a ciki nawa ne in ji Allah, rabin na bawa na ne. Ma'ana yaban Allah da girmama shi da kaɗaita shi, wannan haƙƙin Allah ne. Neman da bawa yayi Allah ya bashi kariya, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya raba shi da kaza, wannan Allah ne yayi ma bawa baiwa cewa zai bashi. Na'am.
ولعبدي ما سأل.
Kuma bawa na yana da abin da ya roƙa, ma'ana abin da ya roƙa zan bashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
ثم بين تفصيل هذه القسمة في قراءة الفاتحة.
Shi sannan Allah ya bayyana bayani dalla-dalla akan wannan raba sallar da aka ce an yi, ko kuma raba karatun fatiha da aka yi a ce an yi, ya yi bayani dalla-dalla. In bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah ce ba ainihin bawa na yabe ni, arrahmanir rahim, bawa na yabe ni, haka dai. Na'am.
فدل على عظمة القراءة في الصلاة.
Ya ce wannan ya nuna girman karatun Qur'ani, girman karatun Qur'ani a cikin sallah.
وأنها من أكبر أركانها.
Cewa karanta Fatiha yana daga cikin rukunai mafi girma daga cikin rukunan sallah, yana cikin rukunai mafi girma daga cikin rukunan sallah. Nan kamin magana rukunan sallah, akwai wata tambaya da ke son yi. Da rukuni ko kuma ainihin da shurut da rukunai, ko da shurut na sallah da farillan sallah, mene ne bambanci? In an ce sharaɗin abu wanda in ba abun ba shi, ko in an ce rukunin abu ko farillan abu wanda shi ma in ba abun babu shi, akwai bambanci tsakaninsu. Mene ne bambanci tsakanin rukuni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene ne bambanci tsakanin rukuni da sharaɗi? In kun kula za ku ga akwai bambanci, akwai bambanci. In bayan bambanci ne wanda kimi jauhari. Aha, rukuni.
Kamar ga abu
Eh,
wajibi, amma kuma shi ne.
Ka mai wayo kenan. A bambanci tsakanin rukuni da sharaɗi. Misali, bari in ba misali don kila ya yi bayyana haka. Shigan lokaci ga sallah sharaɗi ne ko rukuni? Sharaɗi ne. Kabbara harama a cikin sallah sharaɗi ne ko rukuni? Ha?
Rukuni ne ko sharaɗi? Rukuni ne. To me bambanci tsakaninsu? Kaga ka samu abubuwa, ka samu sauƙi ko? Na'am.
Malam, bambancin shi ne shi sharaɗi waje yake, shi kuma rukuni cikin aiki yake.
Ƙwarai da gaske, shine kawai. Kowane sai da shi, amma shi sharaɗi daga wajen aikin yake, shi kuma rukuni cikin aikin yake, amma kowane sai da shi zai yi. Don yanzu misali in kai sallah lokacin ta bai ba, kaga ba ta yi ba. Misali ko mutum ya yi sallah babu ɗahara, kaga ɗahara sharaɗi ce daga cikin sharaɗin sallah ko? To sai ba ɗahara, kaga ba ta yi ba. Kaga ɗahara ba cikin sallah take, waje take, amma kuma dole ce sai da ita. Amma rukuni kabbara harama, yin ruku'i, karanta Fatiha da sauransu. Na'am.
إذ أطلقت العبادة وأريد بها جزء واحد منها.
Yace domin ana iya itlaqi ko samu abu suna a ce ibada ne, amma abin da ake nufi wani yanki daga ibadat, ba duka ibada gaba ɗaya ba. Na'am.
وهو القراءة.
Yace wannan shi ne karatun da ake magana. Karatu ibada ne a cikin sallah, amma ana nufin wani juzu'i ne na ibadat, na sallah kenan. Wani yanki ne wanda sai da shi za a sallah za ta inganta, wanda in ba da shi ba ba za ta inganta ba. Musamman Fatiha da wannan daga cikin abin da ake karantawa. Na'am.
كما أطلق لفظ القراءة والمراد به الصلاة.
Yace kamar yadda ake lafazin qira'a, abin da ake nufi sallah ake nufi.
في قوله تعالى: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
A wajen faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce wa Qur'an al-fajr, ya ce da kuma Qur'an al-fajr. Me Qur'an al-fajr? Sallah asuba. Ya ce inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Ya ce sallah asuba ta kasance abin halarta, ma'ana mala'iku nau'i biyu suna halartar ta, mala'iku masu aikin safe da masu aikin dare suna halartar ta, masu canjin aiki kamin canjin aiki suna halartar ta gaba ɗaya. Sannan sai handing over, masu aikin wanda suka aikin dare su kuma ga Allah, wanda suka aikin safe da masu zo sun karɓa. Na'am.
والمراد صلاة الفجر.
Nan tambaya, Allah masani ne akan komi, Allah masani ne akan komi. Bal tun kafin ya halicce mu shekara 50,000 ya ƙara komi akan mu, abinda za ka yi da abinda za ka samu, da kai ɗan ina ne, ɗan ina ne kai, aljanna ma ina za ka je, in ɗan ɗayan ɓangare ne Allah ya tsare mu, ina za ka je a wutar Allah ya tsare mu, komi ya ƙare. To me yasa kuma sai ya aiko mala'iku suna rubuta ayyuka? Tambaya ce.
Yankan hujja ne.
Ƙwarai da gaske, yankan hujja da ƙara cika aiki, yankan hujja da ƙara cika aiki. Za ta da wannan da ka je ka sau kasuwa kana amfani da shi, shaida zai zama akan kara na kiyama. Wurin da ka zauna ka yi abu, abin da ka taɓa, abin da ka kalla, kai kanka bakinka shaida ne a kanka, suturar da ka sa, duk abin da ka yi shaida ne. Sama shaida ce kanka, ƙasa shaida ce. Amma duk da haka Allah na ƙara baka dama da kuma yanke ma hanzari na aiko mala'iku don cika aiki kawai, don cika aiki kawai. Allah ya san abin da za ka yi, ya san abin da za ka ƙare kan shi, ya san wani irin aiki za ka yi, yaushe za ka mutu, me ka ɓoye a zuciyarka, kayan ka ɓoye, me yake son ka ɓoye, Allah ya riga san komi. Na'am.
والمراد صلاة الفجر.
Ya ce abin da ake yi nan Qur'an al-Fajr, salatul fajr, sallah asuba.
كما جاء مصرحا به في الصحيحين.
Kamar yadda ya zo a bayyane a cikin sahihain, an ce sahihain kun san su, Sahih al-Bukhari da Muslim rahimahumullah.
أنه يشهدها ملائكة الليل وملائكة النهار.
Cewa sallah asuba mala'iku nau'i biyu suna halartar ta, mala'iku nau'i biyu suna halartar ta, mala'iku masu aiki da dare da masu aiki da rana suna halartar asuba, wanda suke kamin handing over za a yi sallah asuba da su, sannan su yi handing over su koma, masu wanda suka aikin dare su koma ga Allah, masu aikin safi su karɓa. Na'am.
فدل هذا كله على أنه لا بد من القراءة.
Yanzu misali mun sani cewa mala'ikun da Allah ya san kowanne daga cikin ɗan adam, da zarar mutum ya balaga akwai me mala'iku masu rubuta lada da zunubi, masu rubuta lada da zunubi ba su rabuwa da mutum sai da zai bar duniya, sai da mutuwa ta zo. In na ƙwarai ne za su mai bishara cewa bawan Allah, tunda Allah ya haɗa mu da kai, ce muna maka fatan alkhairi, muna maka murna da Allah ya hita da ke cikin bala'i za kuma cikin rahama. Tunda Allah ya haɗa mu da kai ba abin da ke sai bauta Allah, sai abin da ya dace. Muna maka farin ciki Da jin daɗi akan abin da za ka samu na ni'ima, kuma muna maka ban gajiya da bala'in da kai cikin duniya, sai mun haɗu a wajen Ubangiji Madaukin Sarki. Sai ban kwana da kai su wuce. In ku mugu ne, za su tsine mai, su ce dawa tun da Allah da kai ba abin da ke sai bala'i, za ka shiga cikin bala'in da ka turo kanka, Allah ya waddan ka, ya waddan halinka, Allah gare ya haɗa mu da kai. Wannan sai kowa sai ya faru, ɗaya biyu sai ya faru. Don haka mutum abin da ya shi ne. To wannan mala'iku, bayan wannan mala'iku masu rubuta, akwai abin da kira ƙarin. Ƙarin shi kuma me? Aljani ne. Wannan kuma ɗan adam na da shi, ba yan bori kuke ba, kowa na da shi, amma ba wannan ba ne. Shi mai aikin shi, shi kuma ƙoƙarin rikitar da kai, ya batar da kai. Ta yaya yake tasiri ko rashin tasiri? Idan Allah ya baka dama, kana ƙoƙarin biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana roƙon Allah ya taimake ka, ya saka cikin bayin ki na ƙwarai, sai Allah ya ta baka nasara kan shi, yana rauni har ya kai bai tasiri kanka. Yana nan amma bai da tasiri sai da ka juya shi. Saboda yawan aikin alkhairin da kake, sai Allah ya baka dama ka zama mutanen kirki, ya zan bai ma tasiri. Amma wanda mutumin banza, sai ga cewa koyo shi na jin shi wajen halaka, wajen halaka, har ya zan cewa gaba ɗaya halakar da shi, abubuwa su lalace. To ta hanyar wa'annan ne wanda zai zo gaba insha Allah, bokaye da matsafa za ka je wajen su ce ga abin da ya zo da kai, ko a maka sata su ce abin da an ka sace ma wane ya sace shi, yana wuri kaza ya ɓoye. Ka je ka samu, sai ka samu kuma akwai shi. Sun sai gaibe ne ba su sai gaibe ba. Ta yaya suka sani? Hanyoyi ne, suna bauta ma aljannu ne. Sannan wannan aljanin zai yi amfani da wannan ƙarinin da yake tare da kai, ya tambaye shi abin yake. In akan ka ne, sai ya ba da information akan ka, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, tunda ya san, tunda tare yake da kai, ya san kanka, ya sa wani ciki, sai ya ga mai cewa gashi da kai, sai a tambaye a ce daga wuri kaza hake, ga abin da ta yi da kai da sauran, sai ka ya san wani abu. In ku akan wanda ya abun ne, sai ya amfani da wannan aljanni akan karinin wancan da ya satat, sai ce kai mutumin kawai an ce ya ɗauko abu kaza, ce eh, ga inda ya ɓoye shi. Sai ya zo ya gaya mai, sai a ce ai ga inda yake, sai ka je a gane shi ya aka yi wannan bauta aljanna yake, ko ya hana shi sallar kaza, ko ya sa shi walakanta da Qur'ani, ko ya mai sujada, ko ya sa duk ko menene, sai ya kafirce, sannan zai samu wannan. Da haka ba gaibi suka sani ba, kun je da abubuwan kanikanci ne kawai, daga wancan zuwa wancan ne haka, ta hanyar wannan karin din. Allah ya mana tsari. Na'am.
فدل هذا كله على أنه لا بد من القراءة في الصلاة.
Ya ce wannan yana nuna cewa babu makawa sai an yi karatu cikin sallah. Mana sallah ba za ka kai kabar harama kai gungurun ba, dole sai ka karanta Fatiha, ka karanta abin da sauka bayan Fatiha, kamar yadda muka sani tsarin sallah, kamar yadda bayan zai zo insha Allah ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
وهو اتفاق من العلماء.
Cewa wannan ittifaqin malamai ne cewa sallah ana karanta Fatiha, ana karanta wasu surori na Qur'ani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Lokaci ya yi. To lokaci yayi, ina ba ku haƙuri dan kina nesa ne. Wani lokaci ko da na hito sai zama cewa ka hayan kawo an dan samu dan ƙarin mintota, hanyar ta zama ɗaya, gudu bai yiwuwa, shi yasa sai an ɗan bi a hankali. Ina ba da haƙuri akan wannan. Sannan game da maganar cewa insha Allah za a samu wasu mana daga Fatiha zuwa ko da ƙarshen Bakara wajen tafsir wanda za a yi kawo hand out, insha Allah gobe za a samu wasu daga ciki. In mun zo, in Allah ya da, wasu za su yi amfani da shi. Daga nan kuma zai zama wanda Allah ba dama yana iya photocopy sai ya yi, a ci gaba da lallaba zuwa abin da Allah ya so. Muna roƙon Allah mai girma da haka ya muna jagoranci, ya ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa, ya sanya shi domin shi kuma ya karɓa muna. Allah ya yi mana fitintunu wanda suke damuwan mu a wannan jiha da wannan ƙasa da duniyar musulmi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, wanda suka asasa wannan wuri Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka zo wannan karatu Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya haɗa mu a aljanna domin baiwar shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu cikin waɗanda za su zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan rahama domin baiwa Allah wahdahu la sharika la.
Sai dai tambayoyi.
Akwai wani? Akwai wani, akwai tambaya ko?
Akan kula da yake jiya an yi bayanin cewa duk wanda zai tambaya shi rubutu.
Eh,
An rubuta.
an rubuto?
A ce ne an rubuta shi.
Eh, gaskiya ne, ai magana cewa wanda zai tambaya ya rubuto.
Sai zan cewa ko ta kwana ko kuma in ya zo da ita a rubuce sai ya ba da. Eh, to ayi haka nan din. In Allah kai mai ita sai wannan, amma ba tambaya ni gobe zan tambaya Allah yadda. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.